Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da yaƙin Amurka da Iran a karo na shida. A wannan karan za mu tattauna game da saƙon kakakin dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, inda ya fito ya faɗi gagaruma, ko mu ce gagaruman nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi, wanda ya haɗa da kashe sojojin Amurka masu yawan gaske. A ƙididdigar da suka yi zuwa yanzu, sun kashe sojojin Amurka tare da raunata kimanin 650, sun lalata mafi yawan wato ofishin jakadanci na Amurka da ke Gabas ta Tsakiya da sansanonin sojinsu da sauran manyan-manyan abubuwa da za ku sha mamaki a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ga dukkan alamu kashe jagoran addinin musulunci a Iran, Sheikh Ali Khamenei, ya motsawa Iranawa zazzafan kishin addini game da yaƙin su da Amurka. Ko da a ce rikicin Amurka da Iran rikici ne da aka gina shi akan rikicin diflomasiya tsakanin Iran ɗin da Amurka. Amma dukkan mai hankali da duk wanda yake bibiyar lamuran ya san cewa Amurka ta yi matsin lamba ga Iran ne ta sako ta a gaba saboda ƙasar musulunci ce, tana so ta hana ta mallakar makaman nukiliya, saboda sun yi nadamar barin ƙasashe na musulunci su mallaki makaman nukiliya irin Pakistan. To wannan yana cikin damuwa mai girma a ce an sake samun wata ƙasa ta musulunci ta mallaki makaman nukiliya, kuma ƙasar ma ta zama irin ƙasa Iran wacce tsakaninta da Amurka ɗin aka jima ana samun saɓani, ko ma a ce wacce ake ganin ta gina gwamnatinta akan tsare-tsare na addinin musulunci a bisa mazhabar shi'anci. Mun sani cewa babu ruwan wato kafiran nan da wani ɗan shi'a ne, wani sunni ne. Lissafi yanda ya nuna shine idan suka murƙushe daular shi'anci, to za su yi ƙoƙari ne su ƙara karya lagon kowace daula ta sunna. Saboda suna da masaniyar cewa matuƙar akwai motsin addini, a motsin wato shi'a da sunna, to fa addini yana nan har zuwa tashin alkiyama. Suna so a daina ambaton wani abu wai shi musulunci a wannan duniyar. Suna so su mayar da wannan duniyar ta koma zallar maguzanci, al'umma su dawo suna tafiya kan tsarin ɗan adam waɗanda ta iya gina su akan doro na hankali, wani lokacin a gina su akan doro na hauka, sai su mayar da duniya bisa tsarin maguzanci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rusa tun a lokacin jahiliya na farko. Amfani da siyasar divide and rule, raba kan jama'a domin mulkarsu, wannan shine salo mafi girma da Amurka ta ɗauko tun farko da ita da ƙawayenta wajen rarraba kan al'ummar musulmai na Gabas ta Tsakiya tare da yi musu ɗauki ɗaiɗai. A yanzu ana so a jefa tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Har-haren da Iran ke kaiwa akan ƙasashen Gabas ta Tsakiya waɗanda sansanonin sojin Amurka ke ciki, hare-hare ne kai tsaye kan kadarori da sansanonin sojin Amurka, kamar da Iran ɗin ta shelanta cewa wannan harin ya keɓantu Amurka ne, bai shafi waɗannan ƙasashe ba. Da haka Iran ta musanta cewa tana kaiwa Dubai, Qatar, Saudiya da sauransu hari. Hatta Iraki wacce take 'yan lelen wato Iran tun a baya, ina nufin ko da a ce an samu sauyin gwamnati, abubuwa sun faru, to amma dai akwai dakarunta a cikin ƙasar, akwai ƙungiyoyin da suke mara mata baya irin Hezbollah na Iraki da sauran 'yan gwagwarmaya da ke cikin Iraƙin. Akwai shi'anci da yawa a cikin Iraki, amma hakan bai hana Iran ta kai martani a cikin Iraƙin ba. Bisa wannan nake cewa a lissafin Iran, inda a ce akwai sansanin sojin Amurka a cikin Iran, to Iran din tana iya kai masa hari a inda yake. Da haka Iran tana kai harare ne duba da cewa sojojin Amurka ne da kadarorinta da sansanonin sojinta, ba wai duba da ita wannan ƙasa ba. Kuma wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za ta iya wa Amurka martani. Wani hali ake ciki a yanzu a cikin wannan yaƙi? Ba shakka Iran ta fito da dukkan ƙarfinta, ta fito da sojojinta na sama da sojojinta na ruwa da sojojinta na kan tudu dubunnai, tare da makamanta masu matuƙar hatsari da jiragenta marasa matuƙa masu ƙarfin rusau. Ta fito da makamin Arz, ta fito da makamin Khaibar, kamar da ta fito da makamin Fattatu. Duka waɗannan makamai za mu ji irin muguwar ɓannar da suka yi a cikin wannan shiri akan Amurka da Isra'ila. Bayanai na ƙarshe-ƙarshe da suka fito waɗanda suka ɗauki hankali shine jawabin kakaki na dakarun kare juyin halin musulunci, inda ya lissafo jerin gwanon nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi. Daga cikin abubuwan da ya ainihin lissafo, wannan mun muku tsokaci akan wasu su a cikin group, ya ambaci yanda sai kai hare-hare akan sansanoni da kadorin Amurka masu yawa a Gabas ta Tsakiya. A jiya adadin yankunan ya keɓantu akan guda 27, to adadin ya ƙaru kamar da yawan su waɗannan hare-haren sun ƙara ƙaruwa daga safiyar yau. Kamfanin dillancin labaran Tasnim ya nakalto a yau ɗin nan da safe ɗazu-ɗazun nan Cewa Iran ta ƙara kai hare-hare akan kadarorin Amurka a Kuwait, a ƙasar Kuwait, kuma hare-haren ya sun ya wato yayi tasiri, yayi ɓanna. Daga cikin gurin da ta kai hari ya ta yi ɓanna a cikin Kuwait, sansanin Arifjan da ke Kuwait, tare da haddasa mummunar asara ta rusa gine-gine game da tashin gobara a cikin sansanonin. Daidai da rahoton na Tasnim, wanda kamfani ne da yake da kusanci da wato dakarun juyin juya hali na Iran, ya tabbatar da cewa wannan hari ya yi sanadiyar mutuwar sojojin Amurka tare da raunata adadi mai yawa. Kamar da dai ba da jimawa ɗin ba dai, Iran ɗin ta sake kai hari a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Dubai, inda Iran ɗin ta tabbatar a cikin wannan jawabi an kashe Amurkawa sama da 40 tare da raunata sama da guda 70. Haka zalika ya ambaci cewa sun kai wani mummunan hari a tsakiyar Isra'ila, inda suka kai hare-hare a cibiyoyin leƙen asirin Isra'ila daban-daban, wanda hare-haren ya haɗa da hari a gidan Benjamin Netanyahu da babban kwamandan sojojin sama. A wannan gabar yana ishara ne da harin da suka yi jiya a ofishin Netanyahu a fadar shugaban ƙasa da kuma wato hedikwatar kwamandan sojojin sama, sai kuma hare-haren da suka shafi cibiyoyin leƙen asiri waɗanda ya ce mabambanta a cikin Isra'ila ɗin. Sansanonin sojin Isra'ila a Haifa su ma sun haɗu da miyagun hare-haren mu, a cewarsa. Haka zalika Biyu Sheba da Qudus, duka mun harba rokoki da miyagun makamai akan waɗannan yankuna, kuma hare-haren mu sun yi tasiri, sun kai yadda aka tsara, a cewarsa. Haka zalika kakakin na dakarun juyin juya halin kare ƙasar musulunci ta Iran ya jaddada cewa za mu sake faɗaɗa hare-harenmu a kan Isra'ila da sansanoninta da kadarorin Amurka da sansanoninta a wannan yanki namu. Kamar yadda a cikin jawabin nasa ya tabbatar da cewa sun kai miyagun hare-hare a kan jiragen ruwan da ke dakon man fetur a cikin wato ko a mashigar Hormuz. Haka zalika sun kai hare-hare, a cewarsa, akan ofis-ofis na jakadun Amurka masu yawan gaske a cikin waɗannan awannin. Haka zalika ya ambaci nau'in makaman da suka shigo da su yan daga, inda ya ce mun shigo da hypersonic missiles ɗinmu wanda muka masa take da Fattahatu. Haka zalika makamanmu Khaibar, wanda zai wahala na'urar tsaro, wata na'urar tsaro ta iya ainihin ganinsa balle ta kakkaɓo shi. Haka zalika mun shigo da jiragen yaƙi samfurin Sukhoi Su 24 na ƙasar Rasha, wanda yake aiki daga sama zuwa ƙasa. Haka zalika mun shigo da jiragen yaƙin ruwa waɗanda suke harbo dukkan wasu jiragen ruwa waɗanda suka saba doka suke ci gaba da zirga-zirga a mashigar Hormuz. Daga cikin abin da muka yi, mun ainihin rufe mashigar Hormuz domin hana dukkan jiragen Amurka da Isra'ila wucewa ta yankin. Wannan abin da ya ambata shine abin da Iran ta tsaya a kai. Wannan ita ce kusan matsayinsu game da mashigar Hormuz, wanda hakan ya jefa da duniya a matsalar man fetur a halin yanzu. Duk jirgin da ya wuce ta cikin mashigar Hormuz, Iran za ta tarwatsa shi. Tuni ta tarwatsa jirage waɗanda suka gangancin wucewa ta wannan yanki. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan bayanai da yayi sun lissafo irin gagarumar wato nasarar da suka samu a cikin waɗannan har duka. Bayan wannan ya tabbatar da cewa daga fara wannan yaƙin sun kashe sojoji na Amurka tare da raunata wasu sama da mutum 650. Wato Allah kaɗai san adadin sojojin Amurka da suka mutu da adadin waɗanda suka ainihin wato jikata. Mun yi bayani tun a jiya game da jiragen Amurka da aka ce sun yi hatsari. A cikin jawabansa ya tabbatar da cewa sun kai farmaki ne akan waɗannan jirage, wanda adadin jiragen ya kai guda biyar ko sama da haka, wanda wato irin ɗin ta harbo, amma suka yi ƙoƙarin ɓoyewa, suka ce hatsarin jirage, wato hatsari jiragen suka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma ma dai yana daga cikin hare-hare na ƙarshe-ƙarshe da suka kai shine hari akan kamfanin Amazon. Kamfanin Amazon da aka sani, wato Iran ta kai masa hari, kamar da kamfanin da kansa ya tabbatar da cewa an kai hari a kamfanin Amazon da ke Dubai a cibiyoyinsu guda biyu. Kamar yadda a ƙasar Bahrain nan ma an kai hari a kan cibiya ɗaya daga cikin wato waɗannan kamfanoni, inda suka ce hakan ya haddasa mummunar gobara tare da tashin hayaki gami da katsewar wutar lantarki tare da dakatar da aikin waɗannan kamfanoni. Duka a cikin yaƙin Iran da Amurka da Isra'ila, yaƙin da suke zaton za su iya wa Iran kwaf ɗaya, sai gashi abin yana zuwa da ban mamaki. Ba shakka kashe Sheikh Ali Khamenei na ƙara tayar da ruhin jihadi na gaske a zukatan waɗannan mutane. Kamar ka ce lokacin da Isra'ila ke neman rayuwa, Amurka ke neman rayuwa a cikin wannan yaƙi, su kuma suna laliban shahada ne. Daga cikin abubuwan da aka nakalto a yau sun faru na ainihin wato update na wannan yaƙi shine an sami wato hare-hare daga Isra'ila da Amurka a cikin wato Tehran. Kusan mafi yawan ƙananan hukumomi na Iran sun haɗu da hare-hare da farmaki na rokoki, inda aka sami Wato an ɗan sami wato tashin ababen, ana jin ababen fashewa suna tashi a cikin 'yan awanni tsakani. Wannan shine abin da a halin da ake ciki. Sai dai daidai da yadda bayanai ke fitowa da yadda kake gani, duk da suna ƙoƙarin canja labarin, duk da cewa su dokin ba me ake cewa dokin mai baki ya fi gudu ne suke da media, to amma rahotannin suna nuna cewa Iran ita take nasara, ita ce take riƙe da linzamin wannan yaƙi zuwa yanzu. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa shine wato harba wato rokokin art kan jiragen ruwan Amurka da ke wato samfuri a cikin yake cewa zirga-zirga a cikin teku. Haka zalika kai hari akan sansanonin sojin Amurka, shi ma wannan ba da jimawa ba ya faru. Sai kuma harba wato jirage marasa matuƙa a cikin Isra'ila da kuma sansanin sojin Amurka da ke Isra'ila, waɗanda suka hada da sansanin Adid na Qatar, shi ma ya haɗu da ainihin hare-haren su. Allah ya muku rahama. Duka tare da waɗannan hare-hare da ake na jefa-jefa tsakanin Amurka, Iran da Amurka, Isra'ila da Iran, da irin yadda Iran ɗin take aikawa da jerin gwanon musibu da ruwan wuta akan biranen da take kaiwa hari. To fa Iran na ci gaba kuma da fito da dakarunta, mayakanta kala-kala da ba a taɓa ganin irin su ba. Dubunnan rundunoni ne ke fitowa tsakanin sojojin sama da na ruwa da na ƙasa, suna haɗin gwiwa wajen aiwatar da wannan hare-hare tare da shirin ko ta kwana yiwuwar su afkawa Isra'ila, wanda hakan ya biyo bayan barazanar da Amurka ta yi na cewa za su turo sojojin su Iran. Wannan shine halin da ake ciki zuwa yanzu game da wannan yaƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafa. Masu kallo, Allah muku rahama, ba ta ɓata lokaci ba, bari mu cikin muku da tsokacin Hakim Baba Ahmad game da wannan dambarwa wacce take wakana tsakanin Amurka, Isra'ila da ƙasar Iran.
Duk wanda yake bibiyan tarihin Amerika, musamman ma tun lokacin da shi shugaban ƙasar Amerika na yanzu, Trump, ya dawo dawowar shi na biyu, da irin alaƙar shi da ƙasar Isra'ila, da irin kalaman da yake yi da abubuwan da ya yi a wasu wurare, ya ce zai je ya yi kaza, zan muku kaza wata ƙasa, abin da duniya ba ta taɓa gani ba. Ana gwada ƙarfi dama tun lokacin da Allah ya yi duniya, mai ƙarfi mai ƙarfi ne, mara ƙarfi mara ƙarfi ne. Amma ba a taɓa zama tsirara ƙasar Amerika ta ce ma wasu ƙasashe ko wata ƙasa ko ki yi abin da nike so ki yi ko kuma in zo in maki kaza ba, kuma a bi a yi ɗin kuma a zauna lafiya. Tunda muka ga irin tsayin dakan tsaya irin matsayar Amerika a kan Ukraine, ƙasar Turai ce Rasha ta faɗa mata, tana ta zabtaran ƙasanta. Turai su gaba ɗaya suka taru suka ce Amerika yi wani abu. Trump ya shiga ya ce to ku banni da ni da Putin. Tun lokacin nan shiru kake ji kamar an aiki ba a garin su. Ana nan ana ta wahalar da mutanen Ukraine na gida ma bai ƙyale su ba. Saboda haka lokacin da Trump ya fara wannan magana ya ce ma Iran ga munan zuwa, za mu juya ku, za mu canza ku, za mu canza yanayin ku, kuma yana zuga mutanen ƙasar Iran ku tashi ku ƙwace mulki daga hannun aminan naku, kuma duk wani makami naku da ba mu yarda da shi ba ku lalata shi, ku kwance duk wani ɗamara na yaƙi da kuke da shi, ku saki ƙasanku kawai. Sannan Isra'ila na riƙe da shi, tana biye da shi. Dama da inda ka ga Amerika a wani lokaci za ka ga Isra'ila. Mun san cewa sai an yi wani abu. Watanni kaɗan da suka wuce, Amerika ta dinga zagaye Iran da manya-manyan jiragen yaƙi. Duk wanda ya ga wannan ya san ko ba jima ko ba daɗe Amerika za ta afka ma Iran. Ido duniya ta sa ido, ba wanda ya ce komai. Shin ya Allah Iran sun ɗauka za su iya roƙo ne, ko za su iya wata dabara ne, ko za su iya wani zama ne da Amerika da za a samu a sasanta? Su ma suka shiga suna wai suna neman sulhu da Amerika. To mu dai da muka ɗan san kaɗan daga cikin irin mu'amalan da Amerika ke da shi da duniya, mun san wannan abin da Amerika ta yi, ta faɗa ma Iran, ta kashe mata shugaban ƙasanta, sannan ta kashe manya-manyan shugaban ƙasar Iran. Tana nan a yanzu haka maganan da muke yi tana ta sa bama-bamai. Isra'ila na ma Iran, Amerika na ma Iran, wasu kuma abokan su suna masu. Ita kuma Iran iyakan ƙoƙarinta tana nan tana ta jefa bama-bamai. To wannan shine abin da Hausawa kan ce ƙilu ta jawo bau. Daga a sake daga kashe shugabannin Iran da kuma cewa wannan za su suna Amerika tana ganin wannan shi zai zama sanadiyyar canza Yanayin ƙasar gaba ɗaya yanzu, gaba ɗaya shiyan nan ta kama wuta. Amerika ba za ta kashe wutan nan ba. Ta samu abin da take so, ta kashe shugaban ƙasar Iran, ta kashe manya-manyan sojojin shi da manya-manyan 'yan siyasan shi. Komawa gida za ta yi, za ta bar 'yan sandanta Isra'ila a wurin. Yanzu an ƙara mata ƙarfi, duk wanda ya yunkura shi kuma ta yi maganin shi. Duniya ta koma dama yadda take, duniyan nan na mai ƙarfi ne. To yanzu wanda bai sani ba ya sani, Amerika sai abin da ta ga dama za ta yi.
Majalisar Ɗinkin Duniya fa, ba rawar da za ta taka?
A Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu in ka faɗi Majalisar Ɗinkin Duniya a wasu wurare da mutane suka san wannan, za su ce maka tun yaushe, tun yaushe. Ai Majalisar Ɗinkin Duniya 'yan kallo ne, sukan zauna dai a Amerika su sha su, su yi turancinsu, su yi a kira ta 'yan talabijin a nuna su, ku bari, ku bari, ku bari, kakuyi, kakuyi. Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta sa komi, ba ta hana komi. Duniyar nan yadda muka zama fa yanzu ta mai ƙarfi ce, na ga maka, ta mai ƙarfi ce, mare ƙarfi kuma sai Allah ya isa.
A nan dakta, to ina alfanu na alaƙa da yarjejeniyar da aka yi ta shiga tsakanin Iran da ƙasashe irin su Rasha da China, har ma da North Korea, da ake cewa duk inda aka taɓa ɗaya daga cikinsu za su yi taron dangi su kara wa su mara wa ɗaya ba, sai gashi kusan Iran ɗin da ita kaɗai ce ke fafata yaƙi da Amurka da Isra'ila?
Suleiman, mai ƙarfi ba ya faɗa fa da mai ƙarfi. Idan ni da kai ƙarfin mu ɗaya, da wuya ka ga mun yi faɗa. Ba damben Hausawa nake magana ba, yaƙi na wanda za a yi irin kare jini biri jini ba a yi. Kowa ya san sa'a shi, kowa ya san tsarin shi. Duk wannan barazanar za ka ji za a ce to muna da yarjejeniya da mu da Rasha ko da China, in aka taɓa mu su ma za su taɓa wanda ya taɓa mu. Ina ka taɓa ganin an yi wannan? Ba sa yi, ba sa yi. Su ma suna da nasu laifukan. Akwai wuraren da suka yi. Shi yasa na gaya maka duniyan nan ta mai ƙarfi ce. Saboda haka idan kana gudun abin da zai zo ya faɗo maka, a taka ka, a murza ka, a yanda ake so da kai, to yi ɗamara. Ko kuma kada ka bari wani abu ya taso wanda zai zama ma mutanen nan sanadiyya su juyo kanka, kamar yadda za Amerika ta sa mana ido yanzu. Muna cikin mummunan hatsari in mutane ba su sani ba. Tun kafin ta je ta yi wannan abin a Iran, tana ce ma Najeriya ga munan lalatacciyar ƙasa, walaƙantacciyar ƙasa, sun ma riga sun sa mana bom, suna tsine mana, suna ce mana ku yi kaza, ku bar kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Mu Amerika za mu zo mu kare Kirista a Najeriya, za mu zo mu kashe shari'a a Najeriya, za mu zo mu yi kaza, za mu yi zo. Wasu suna ganin kamar wannan duk magana ne. To idan suna neman hujja ko suna neman darasi, abin da ya faru ma Iran ba abin da za ka ɗauka ba ne a hankali. Shi yasa ni a ganina dole 'yan Najeriya yanzu, da musulmin da kiristan da kowa, su tashi su ɗaga murya. Gwamnatinmu dole ta yi Allah wadai da abin da ya faru a Iran. Maganan wai wani suna cewa ai 'yan Shi'a ne, menene menene. Amerika tana da matsala da musulmi, tana da matsala da musulmi. Ko dai ka bi ta ne a tsugune sai yadda ta yi da kai, ko kuma ka tsaya a kan cewa a'a, ku tsaya American ku, in tsaya a musulunci na, ba ruwanku da ni, to ka zama abokin gabanta.
Duba da cewa Najeriya tana da ɗimbin mabiya a mazhaba ta Zai iya zama barazana.
Kwarai, ƙwarai. Zai iya zama, wato ka gane, ba nasu kawai ba ne fa. Wannan in abin da Iran, America ta yi ma Iran da zafi, ba na yin Shi'a kawai ba ne. Tana iya yi a kowane ƙasa ta ga dama. Ta yi ma Syria, ta yi ma Iraq, ta yi ma Libya, ta yi ma Afghanistan, ta yi ma Gaza, ta yi ma Lebanon. Babu inda America bata taɓa ba, kuma ba abin da ya faru. Saboda haka a mai da wannan abu kawai a ce sai to ku ba su da 'yan Shi'a. Me 'yan Shi'a za su yi ma America yanzu? Ya fi ƙarfin 'yan Shi'a. Wa'annan, wannan ƙasa ce take wata duniya can tana nan tana dubawa, ta ce kai, yanzu zan zo in gyara maka zama. Ba na son abin da kake yi a gidanka, saboda haka zan zo.
Ɗakin matanka ko inda 'ya'yanka ke kwana a wurin nan, ina so ka bani shi, ko kuma ka juya ƙofar ɗakin da matanka suke, ko kuma ina so kawai in shigo in fita gidanka ba da izini. Ba wanda zai yarda da wannan.
To kenan dakta, haka za a zauna ana zura wa ita Amurka ido ta yi yadda ta ga dama?
To abin da Hausawa ke cewa, mai ƙarfi sai Allah isa. Amma akwai matakan da za ka ɗauka ka kare kanka. Ɗaya daga cikinsu shine kan ma ka bata dama. Yanzu Najeriya, ɗauki mu Najeriya, mu ƙasa ce ta babban ƙasa, duk Afirka babu ƙasa kamar irinmu, duk duniya babu ƙasan baƙar fata kamar mu. Ƙasa ce ta cika ta batse duk abin da Allah zai mana na alheri, banda shugabanni. Ya yi mana ba mu samu wanda ya kamata su yi mulkin ba. Ka gane? Yanzu sai kuma muka ɗauki kanmu da kanmu muka je muka Amerika ta ce mu eh, muka ce ga mu da Allah ku gyara mana zama. Duk yadda kuka yi da mu shikenan. Ta ce ni in na duba Najeriya kawai ba na ganin kowa sai Kirista. Saboda haka ko na shigo ƙasan ku ni Kirista zan yi ma aiki. Ba a samu musulmi sun ce ma Amerika, to Amerika mu fa, mu ma fa ana kashe mu, mu ma fa ana sace mu, mu ma fa ana ta kaza. Sai gwamnatin mu ta ce to mun gode Amerika, mun gode, mun gode. A yanzu maganar da muke akwai 'yan sojojin Amerika a ƙasar mu, akwai jiragen Amerika a ƙasar mu. Mu ba a fayyace mana abin da Amerika take yi a ƙasar nan ba. Ba a gaya mana takamaiman yarjejeniyar da aka yi aka buɗe ma Amerika ta shigo ƙasar mu ba. Har yanzu ba mu san me ake ciki ba. Shin waɗannan da suke ƙasar nan su kenan? Wata 6 za su yi, shekara 2 za su yi, me za su yi? Sannan wannan kashe-kashen da sace-sacen ƙaruwa ma yake yi. Ƙaruwa yake yi. Shin akwai alaƙa ne tsakanin zuwa Amerika da wannan kashe-kashen da ake mana? Sun tunzura waɗannan mutanen ne ko dai dama kawai faɗuwa ne ta zo daidai da zama? Ko ma dai menene, idan dai Amerika ta ce ta shigo Najeriya ne domin ta yi mana maganin masu kashe mu, ko ta bata ce musulmi ba, mu da mamu da gata, ta ce Kirista, to ta yi maganin wanda suke kashe Kiristan mana.
Wannan matsala ta Arewa, dakta, kusan yanzu a 'yan kwanakin nan koka da ake cewa za a tunkari zaɓe na 2027, Arewa ba ta da matsaya, ba ta da manufa, ba ta da wasu buƙatu da ta iya fitarwa da murya ɗaya, kusan kowa da inda ya sanya gaban shi. Ga matsalar tsaro yanzu na ta'azzara, kusan kullum ka shiga kafafen sada zumunta na zamani za a ga al'ummar Arewa da dama da aka kama hannun 'yan bindiga suna kuka a zo a cece su, ana azabtar da su. Wannan gazawa, matsala ta Arewa nan, ta ya za a magance ta? Matsalar kuma tana tsakanin su wane ne?
Baka faɗi wayanda suke ta fito da buhunhunan shinkafa suna kiran talakawa ana ba su na watan azumi. Wannan ma babban matsala ce. Ba a san muna zaune da yunwa ba, ba a san ba mu da shi ba, sai da azumi ya zo. Lokacin da ya kamata in gwamnati ne ya kamata ta taimaki jama'a, ta fito da abincin nan ta yi, sai dai gwamna ya zo ko wannan gwamna ya zo a tara mutane a ce to gwamnan wannan jam'iyya ta yi kaza. Inda zan yarda da kai akan wannan magana, Arewa na da matsala sosai. Ba ta rasa wanda za su yi mata magana ta fito da ajandanta ko ta ga kukanta. Ka gane, shugabannin da muka suke mana mulki, gwamnoni, 'yan majalisar mu da sauransu, su ne masu suke zama ko ba ruwansu. Su sun ɗauka koya Arewa ta zama za su dawo ne kawai. Saboda haka a kama, a riƙe ɗin, a sacen, a kashe, suna ganin sun riga sun ci zaɓen nan ne. To ko a zauna a fito da wata ƙungiya ko wasu su haɗu su ce amma dai mu dai a Arewa tun da muke ba mu taɓa ganin irin wannan zama ba. Kuma muna jiran zaɓen nan ya zo, za mu juya wannan mulki. Ko kuma mu ci gaba muna mu dai Allah ya sa mu dai ba mu yafe ba da sauransu sauransu. Allah ya kai mu lokacin zaɓe. Idan 'yan Arewa na jin zafin abin da ke faruwa musu, shugabanninsu sun juya musu baya, sai dai a samu ɗan shinkafa a watsa musu na watan azumi. To lokacin zaɓe kuwa ku je ku zama 'ya'ya ba bayi ba.
Mu ga kuma yadda za su yi. In suka ce za su sa zaɓen nan, su ma sun san za su tuno fitinan da za a daɗe ba a kashe ta ba a Najeriya.
To a ƙarshen da kira za ka yi ga su 'yan arewa waɗanda suke kuka a kan shugabanni, yayin da shugabannin kuma ana iya cewa hankalinsu ne ga baki ɗaya ya koma siyasar 2027?
Su canza su, mu ma hankalinmu ya koma wurin zaɓe. Mu gaya ma 'yan uwanmu zaɓen nan dai mu dai kada a yi mana magudi a kai. Idan jama'a wanda suka yi rinjaye suka ce ba su son wani, to a koci da shi. Wanda suka ce suna so a bashi. Kar a yi wasa da zaɓen da za a yi. Kuma jama'a su fito da kwansu da kwarkwasansu, su yi maganin wannan zalunci da ake mana. Ana marin mu, ana hana mu kuka. Shi ne kawai maganin wannan abu. Idan shugabanninmu ba za su cece mu ba, akwai Allah, sannan kuma akwai ƙuri'a hannunmu. Kar mu yi wasa da ita. Shi ne kawai mafitan wannan abu.